Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Miliyoyin kuɗin da aka amincewa 'yan majalisar Najeriya sun tayar da ƙura. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Amincewar da zaurukan majalisun tarayya biyu suka yi da kuɗi naira biliyan 70 don tallafawa kansu ya tayar da ƙura a Najeriya. Wasu 'yan Najeriya a shafin Twitter sun tumi lokacin da aka amince da kuɗin, musamman ganin lamarin ya zo ƙasa da wata ɗaya bayan gwamnatin tarayya ta cire tallafin man fetur. Cire tallafin man fetur ya haifar da tsadar sufuri da tashin kayan abinci. Akwai wakilci bakwai a majalisar tarayya, ciki har da LP da PDP da NNPP. Duk da haka, babu ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ke amincewa da batun naira biliyan 70. A wannan lokaci na tsanani, za ku iya gani 'yan siyasa ba sa faɗa idan an zo batun kuɗi. Wasu sun koka akan cewa kuɗaɗen har sun zarce naira biliyan 19 da aka ware don tallafawa manoma da ambaliyar ruwa ta tagayyara a damunar da ta wuce. Ambaliyar ta yi sanadiyar mutuwar mutum 600 da sama da miliyan 1 da aka raba daga gidajensu. Kuɗaɗen da majalisar ta amincewa kanta na cikin ƙaramin kasafin kuɗi da majalisar ta garan bawul, wanda kuma ya ƙunshi naira biliyan 500 da za a ware domin rage raɗaɗin tallafin man fetur. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta SERAP ta yi barazanar kai ƙara kotu matuƙar ba a janye kuɗin da 'yan majalisar suka amincewa kansu ba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.